Kuma shehu Allah ya ja mana kwanansa, ya ƙara masa lafiya da sutura, ya ƙara masa kusanci da masoyinsa, masoyin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda aka faɗa, insha Allah kai tsaye yau fa kowa sai ya riƙe da kusa da shi, dan shehu ya ce wallahi yau zai kwanto inda ba a kwantowa ƙwarai da gaske. To ai a garinmu ne, garin masoya annabi ne. To ya ce kuma yau ba linzami, kowa ya tsinke linzaminsa a samu nutsuwa. Annabi Muhammadu to mu kare a cikin annabi da'iman a hau lafiya a saukar manzo Allah shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi'ul Awwal. A irin wannan wata ne mumine akan tara a zauna don nuna murna da farin ciki da godiya da kyautar da Allahu ibamu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku, mai suna Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da watan Allah saka da alheri. To kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu. Misali, akwai Annabi Adam da ya ci abin da ya ci a sama, shi da Hawa aka sauke su a nan duniya. Ƙasar farko a duniya wacce ta fara ganin sawun ɗan Adam shine Adam, ita ce ƙasar Hindu, ita ce Indiya. Ƙasa ta biyu ita ce Jidda, nan aka ajiye Hawa mai Jidda, har Allah ya haɗa tsakaninsu a nan duniya. Annabi Adam ya haifi ‘ya'ya biyu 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 so 20, bai taɓa yi ɗa guda ɗaya ba, kuma ba wa iri ɗaya, mace ɗaya namiji ɗaya, shekara ɗaya haɗa su aure a wannan zamanin. Annabi Adam ya fara cika gari, sai Allah ya aiko shi ya ba shi littafi ɗai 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 guda 10 ya isar da saƙon sarki Allah. Annabi Adam a littafi 10 da aka bashi ya samu shekara 1000 a nan duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Ya samu mutum 40,000 masu imani. Ɗansa Annabi Shitu na ƙarshe ya karɓi wannan gadon annabta, ya ta gwagwarmaya yana kira. Annabi Shitu ya samu shekara 950 a duniya yana gwagwarmaya yana kira kan kalmar la ilaha illallah. A shekara 950 aka saukar mata littafi ɗai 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 daga sama ƙwaya 50. Ga littafi 50 ga 10 ne kenan? 60. Ɗa da uba littafi 60 Allah ya saukar musu. Annabi shi su isa mutum ɗai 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 mutum 45,000. Akwai Annabi Idris alaihi salatu wassalam. Annabi Idris ya samu shekara 180 a rayuwarsa, aka ba shi littafi guda 30 daga sama. Ga littafi 30 ga 60, haɗe mun nawa kenan? 90. Annabawa uku, littafi 90 Allah ya saukar musu. Annabi Idris ya samu mutum 180,000. Akwai suhufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasu ƙwaya 10, ga 90 ga 10 nawa kenan? Annaba huɗu, littafi 100 Allah ya saukar musu. Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 yana gwagwarmaya yana kira kan kalmar la ilaha illallah, ya samu mutum 160,000. A Taura aka saukar wa Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Da izo bayan waɗannan annabawa, Allah bai kuma saukar da littafi daga sama ba. Ɗorawa aka yi akan wannan. Misali, ina ba da misali, akwai Annabi Sha'aya da ya zo ɗorawa ya, akwai Annabi Iliyasa ɗorawa ya, Annabi Armaya'u ɗorawa ya, Annabi Sununu ɗorawa ya, Annabi Mumatasar ɗorawa ya, Annabi Afrasim ɗorawa ya, Annabi Lugu ɗorawa ya, Annabi Bules ɗorawa ya, Annabi Hugwalidu ɗorawa ya. Duk wa'annan annaba na Allah za ka ji sunansu wani iri ko? To Yahudawa ne da Nasara, shi sa sai ka ji sunayen sun bambanta da irin naka. Ba Larabawa ba ne. Annaban Allah gaba ɗaya yaren Yahudu ne da Nasara. Annaban nan 124,000 kaf ba Balarabe a cikinsu, duk Yahudu ne da Nasara. Annaba 313 manzanni duk Yahudu ne da Nasara. Shi sa Abdullahi bin Salam ya tambayi manzan Allah, annaba nawa ne? Ce 124,000. Akwai Balarabe? Ya ce babu. Yaren Yahudawa da Nasara. Manzanni fa 313, akwai Balarabe? Ya ce babu. To a littafin ka Furqani, Alqur'ani kenan, akwai annabawa? Annabi ce akwai. Ɗari nawa ne? Ta 25 ne. To a 25 ɗin akwai Balarabe irin ka annabi? Annabi ce akwai. Za ku yi ɗari ne? Ce mu bakwai ne. Duk annabin da ka gani a Ƙur'ani ko a wajen Ƙur'ani, ba Yahude ne ko ba Nasare, bar da guda bakwai wanda ya fito daga bakin da baya ƙarya, bakin Annabi Muhammad. Ya Rasulullah, za ka gaya mun su ɗaya bayan ɗaya guda bakwai? Ce a ba ni kunnen ka ya ɗan Salami. Annabawa Larabawa mursalai iri na guda bakwai, akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Ludu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Ice mu kenan mu bakwai, kuma duk annabin Allah kaf ba dan Maka, ba annabin da aka taɓa yi wasu a cikin Maka, babu shi. Duk annaban Allah manzanni ba dan Maka a cikinsu. Kai hasali ma ba a taɓa aiko maka annabi ba, saboda a tsare ta, wanda ake so ya buɗe ta Annabi Muhammad. Yasa Allah ya tsara wannan. Annabi Ibrahim ba shi kama Maka ba? To a Damashq aka haife shi. Liyusa babarsa a cikin daji, cikin dutsen Birar Zati ta shiga ta haifi Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Ɗansa kuma Annabi Ismail a Wadin Saba'u, kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinariya, a nan ta haifi Annabi Ismail. Wani abu ne Allah ya sa ya ce a ɗauko Hajara da Ismail aka kasu dajin Maka, ba gida ko ɗaya. Yasa ƴan uwa, Annabi Muhammad annabin gwagwarmaya ne. Kaga da annabawan nan ba ɗan shekara 100. Akwai annabin ma da Annabi Salihu a zamaninsa ɗan shekara 100 shine farkon balagagge. Mu ko yanzu ba ɗan shekara 100 ya tafi lahira. Ba haka ne ko? 60 au 70 da haka ce. Da kai 70, 80, 90 sai a fara mai da kai lauje. Sai a tankwara ka a mokaɗe, kana tafiya kamar ana kai ma jifa. Haka Qur'ani ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala ta'qilun. Wannan ma muka raya shi a cikin ku, Allah ce za mu tauye halittarsa ya zama yaro ƙarami, ya kashi a zaune, fitsari. Da ya shekara 100 to mutuwa zai. Shekarun gaba na 'ya'yansa ne da jikokinsa. To shi sa shi ko Annabi Muhammad duk wannan shekarun da aka yi ɗaruruwa annabawa suka yi a karɓi la ilaha illallah ta ƙi karɓuwa. Annabi Muhammad a shekara 23 ya musulunta da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammad. Ya samu shekara 13 a Makka, 10 a Madina. Ga 10 ga 13 nawa kenan? Shi kenan shekarun annabtar manzan Allah. Wancan shekara 40 yana gwarzo, mai amana, mai alkawari, mafi sanin haƙƙin ɗan adam. Duk abin da yanzu ka je kasuwar Kurmi ko ka je Sabon Gari, kai duk wata kasuwa ta duniya ta littattafai, a zamanin manzo Allah ko kawaidi babu. In ka mallake shi kayan da ka zama kafiri. A zamanin annabi babu. Duk littafin da ka je kasuwa ka so, daga baya aka yi shi. A zamanin annabi babu shi. Shi sa a tasa wannan ba ne taɓa da ta Qur'ani a zamanin annabi. Ba haɗa shi ba wani sa shi. Sai bayan wafatin annabi aka ce a zo a haɗa Qur'ani. Domin me? An yaƙin Yamama, An kashe ƙurra'u na manya-manyan dakarun haddata ƙur'ani. Aka ce in ba a haɗa ƙur'ani ba, hafizai suna mutuwa, za a yi wa annabi laifi. Aka zo aka haɗa shi. To abin da na ɗauka ne ma a nan a gurguje a taƙaice, Annabi Muhammadu, kamar inda na faɗa, annabin gwagwarmaya ne. Mu'ujizar zan ɗauka guda ɗaya ɗan gajeriya mai ɗan daɗi daɗi. Yawwa, Annabi Muhammadu alaihi salatu wasu, kamar yadda aka sani, a Maka ya mu'ujiza guda 75 a ƙwaryar Maka kawai. Shi sa to sai zama annabin gwagwarmaya. Duk wata mu'ujiza da aka bai wani annabi, an ɗauke ta an bai manzan Allah. Shi kuma an yi makari ma akan tasa wanda wancan annaban ba a ba su wannan ba. Wata rana a Maka, annabin ya fito sai ce: "Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi", sama da ƙasa duka na Allah ne. Sai na Abaja ce: "Kai, wai kai, wannan saman ya aka ta zama tasa?" Yace tasa ce. Ya aka ya tsaye da ita aka? Yace da ikonsa. Ka da tasa ce? Ce na tasa ce. Shikenan, ku ƙyale shi. Ran nan da Abajal ibn Hisham da Utubatu ɗan Rabi'atu da Umayyatu ɗan Halfe da Asi ɗan Wa'ili da Walid ibn Mugira da Abdullahi ibn Qami'a da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin da Abu Sufyan ibn Harbi, wa'annan dakarun kafiran Maka ne wanda suka ƙi la ilaha illallah. Ƙwara ƙwara ba Abu Sufyan daga baya ya musulunta. Suka ware suka ce tunda annabi ya ce komai na Allah ne, mu za mu kure shi. Kullum suna fakon annabi. Nan annabi ya gangaro kwarin Abu Ɗahi, sai tadda su Abu Jahal a zaune, sai ce zai shige haka, sai suka ce: "Yawwa, dan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, kana faɗa wata magana, me ma kake cewa?" Yace sama da ƙasa na Allahu. Suka ce: "To in dai sama da ƙasa ta Allah ce, to kalli sama." Annabi ce: "Na kalle ta tarwai." Suka ce: "In dai sama Allah ne yake da iko da ita, ka ce mana ruwa ba haddari, ba tsawa, ba walƙiya, ba iska, tsu kawai. Haka muke so mu ji ruwan." Sai annabi ce: "Ai wannan dama haddari da kuka ga yana zuba, ai Allah baya zalunci." Sai ce: "Jibrilu, Mika'il, a haɗo haddari mai kaya a waje saurayi ɗaya." Wannan hikima Allah kenan. Wannan girgijen ba shi ike ruwan ba. Abaja ce ba wata dabara, kawai ya mana ruwan ba haddari. Ya ce: "To shikenan, ku bari in je gida." Ka ce ba inda za ka, ai ka ce kullum sai ka ce da mu lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi, sama da ƙasa na Allah, to tunda nasa ne ya mana ruwan mana. Ya juya sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allah yana gaida kai, ka gaya musu zai ruwan ba tsawa, ba walƙiya, ba iska, amma duk wanda bai je ƙofar gidanka ba, Allah ya ce halakakke ne. Manzo Allah ya ce shukuran, shukuran, shukuran. Abada ce ya shukuran, ba a yi ruwa ba? Ce za a yi, ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaya muku za a yi ruwan ba tsawa, ba iska, ba walƙiya, amma duk wanda bai je ƙofar gida ba, Allah ya ce sai halaka. Sai Abada ya ce lalle za a halaka da yawa, ba inda za mu, ba inda za shi. Bai san karatun ba haka yake ba. Ƙarshen mu'amala ana tsaye sai ɗan ruwa haka yab yayyab, sai a ba za ci a wannan ai mu ka gaya ma ba irin wannan muka ce ba. Annabi ce a'a, ai alama ce zai zo ne. Can jim kaɗan sai ga ruwa kwal kwal tas tas. Annabi ce to ga ruwa nan zan je. Ito yana zuwa ƙofar gida, ya samu Abu Dalhatu, ya samu Abdurrahman bin Abd Auf da Sa'ad bin Abi Waqqas da Umar bin Khattab da Usman bin Affana. Sai ya ce da su kalli nan. Suka ga ruwa daga nesa ya to yana irin kukan nan. Sai ce ku ɗauko tabarma a shimfiɗa nan. Aka ɗauko tabarma aka shimfiɗa, annabi ya hau kai, kuma ku zauna. Suka kewaye shi, ruwan har ya zo inda suke, ruwan ko ɗaya bai taɓa sabai ba bare kan shimfiɗar su. Can kuma fa aka fara ruwa, ruwan nan fa Allah ya ɓallo teku a kansu kawai, ko ta ina ruwan ne, ba walƙiya, ba iska, ba tsawa. Ruwa fara kamo iya nan, ya zo iya nan. Utubatu ɗan Rabi'a ya ce Umayyatu ɗan Harbi, kaga fa mutumin nan a jegunsa, idan ba a jegunsa ba za a ɗanɗana kuɗa. Amma ta ku zo mu je, ba karaya ba ce. Ce ni ba na neman alfa, ku je, ni ba inda za ni. Annabi yana zaune sai ga su Utubatu ɗan Rabi'a, su Umayya ɗan ƙungiyar su gaba ɗaya. A Jahal ne shi da yaransa ba zo ba.
Fatal fatal a ruwa. Annabi ce an fara ƙarasowa. Suka ce ai ba dan kai muka zo. Wace na sani ai. Eh, tun da dai an zo ko. Jim kaɗan Asi ɗan Wa'ili da Shajjaru ruwa kama suna. Suka ce shugaba Abajahal, kar ka da ka tasa ba, wallahi mutuwa za mu. Sai ce to ai dabara, kai ka riƙe hannuna na dama, kai ka riƙe na, kuna ja na ina dage haku kai ni gabansa. Ya san da kyar aka gane. To haka aka yi. Annabi yana kashin gide, ga kafirai a tsaye, sahabbai suna kashin, kawai sai aka ana ja mutum yana dagewa. Sai da aka zo ɓata rai, sai annabi ce to kowa ya ƙara so. Sai ce ni ba dan kai ku gaya ma janu ku ai ja shi muka. Eh, to ruwa fa ya kai ruwa har ya kawo musu iyalan. Sai ga Abu Talib ya ce ɗana, kar ka daka to nan, an ka daka to nan sai a halaka, ka yi haƙuri a janye wannan ruwan. Sai ce to amina. Annabi koma kuɗi ya ce ya rabbi. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaya ma ya tsaro za a yi kwana 40 ana irin wannan. Annabi ce amina, ka ji Allah ya tsaro kwana 40 za a ana ruwa. Sai Utubati ce wallahi mun shiga uku, mun shiga uku. Kuma ga sa tsaye. Sai Abu Talib ce sadda kana ƙarami mun ɗauke ka mun hau da kai kan dutsen Abaka bai sai mun nemi sha ruwa da ruwan ya yawa, muka ce Allah ka ba mu ruwa don wannan, ka ɗauke kuma don wannan. To na san ka, ka ce Allah in kalle ka kai kaɗai ya sauƙaƙa mana, ba mu zai kallata ba, in kalle ka. Annabi ya koma gudu ce to ya rabbi, kar a kalle su, ni za a kalla. Sai ga Jibril, Allah ya ce ya kalle ka, me kake so a yi? Yace ina so a ɗauke ruwan. Sai Allah ya ce duk abin da ka ce ya ruwan ruwan zai yi. Sai manzo Allah haka da ya ce ruwa tsaya, sai ruwa tsaya tak. Abaja ne haka iga ruwa gashi a kansa fari kalai bai zubo ba, nan kuma ga ruwa ci su iya nan. Ki kalli annabi ta gefen ido, annabi ce kaga yadda ikon Allah yake ko? Yace eh mun gani, ai ba sai ka nuna ba, na gani. Eh, to ai mutuwa ce a kansa. Ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallam sai haka ya ce Jibril ai nan da ruwan. Sai aka ja ruwan ya gangara kwarin maka ita tafiya, sai da ruwa ije ruwa ka iya gwiwa, ita iya kafa. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ya ga ma shukokinsu duk sun narke, katanga ta faɗi, roman tufa inabi duk ya lalace, kai kuma rahama ne a cikinsu. Allah ya ce ka gaya musu gobe da safe duk wanda i shuka ta tafi, Allah ya ce ije gobe da safe i girbi shukarsa, Allah ya dawo da ita. Duk wanda katangarsa ta faɗin ya bacci, Allah ya ce mala'iku za a tama da wannan katangarsa. Idan yau ka shuka dabino, gobe Allah ya ce ka fita ka tsinke shi, tunan an sa yayi gaba ki da ikon Allah. Annabi ya gaya Abu Talib, Abu Talib ya ku mutanen Makka, ɗana da baya ƙarya ya ce a gaya muku duk wanda ya shuka, ko jiya ka shuka alkama, gobe da asuba a je a girbe ta. Sai Abu Jahal ce ka ji shi ko ka ji wani aikin da ya ɓaro, ka ji wani aikin da ya ɓaro. Asuba farko Abu Jahal sai ya leƙa cikin gonarsa, ita alkaman nan ta yi sunko wanda duk gidansa irin sai a waye gari gidan ya dawo. Masu dabino suka tafi ba a wannan shekarar. Gashi ruwa ɗaya aka yi tak, amma sai ya cika duniyar zamanin da 'ya'yan itatuwa iri, saboda ƙadarin alfarma Annabi Muhammad. To Allah ya sa a dace. Wannan majalisi Allah ya sa masa albarka. Dukkan abin ki Allah ka tsare shi. Ai akwai malamai. Ai saboda akwai malamai akwai sha'irai. Eh, to a ƙara ƙwaya ɗaya to. Eh, ai saboda tunda an gayyato su kaga. Eh, to a gurguje, Annabi Muhammadu kamar inda aka sani, wata rana a Jahal sai kiran Asi dan Wa'i, aka je gidan Abu Sufyan. Da aka je gidan Abu Sufyan sai aka ce me ake so a yi ne? Sai aka ce wannan annabi wai ya za a yi mu kure shi ne? Sai aka ce to ai an tambaye shi, ya kiran rana ta tafi ta dawo, wata ya zo ya tsaga shi, ya yi kiran dutse, duk abin da ake so ya yi. Sai Abaja ya ce to mu haɗa mutum 40 ma mu tafi Banu Ƙuraiza ko Banu Nadiri ko Banu Ƙainuka, mu je mu samu wani malami na ahalin kitabi wanda zai zo ya tambaye shi kure shi. Ba mu da mu ba malamai ba ne, Shi sa da mun tambaye sai ya kure mu. Aka ɗau mutum 40, aka hau doki, aka tafi, aka kewayo, ba a samu, sai aka je Busura. Busura, duk malamin ahalin kitabu da aka ce, kai, muna so mu dawo ɗau hayaka, mu baka dukiya, mu baka raƙumai, mu baka dawakai, me za a yi? Sai a faɗa, sai su ce a'a. To an gangaro gangaren tsakiyar kwarin Busura, sai aka da taro ya yi ukun nan an cika. Sai a ba ce, ku zo mu je mu ga can taron me aka yi. Yana leƙa haka, sai aka ga wani mutum a tsaye kan game mai an ware ƙarti 40 majiya ƙarfi. An ce, ya ku jama'a, wannan dawakan da wannan raƙuman da wannan kuɗin, duk wanda ya kada wannan ko idan bace shi nasa ne, mutum 40 ake buƙata. Matasa suka fito. Ya sunansa? Aka ce sunansa Abu Rukana. Abu Rukana ya fito haka, ya tsaya, ya sa guraye, ya ce mutum 40 ku riƙe da kuke so. In suka riƙe shi, kun shirya? Eh. Da ya kama kan wannan da wannan ya gwara, sai ya kayar. Sai Abu ya ce, mun zo neman malami, ba malam, ga malam kawai. Wannan malamin malami ne, ai ƙarfi ma malinta ce, ko ba malinta ba ce? To malinta ce. Yana gama suka ce, malam, muna da magana da kai. Ni ko? Eh. Da wa za a yi? Suka ce a'a, ba da mu za ka yi ba. Akwai wani yaro da ya kullo a cikin garinmu na Maka, ya buwaye mu, ya ce Lata da Uzza da Hubal da Manata da Buwana da Ya'uka da Nasara duk gumaka ne, ba alloli ba ne. Ya ƙalubalance su, kuma in ya gaya mana, in muka je za mu ga kamar haka, kamar ba haka ba. Eh, haka suke cewa. Shi sa muke so mu ɗauke ka, ka je in dai ka ka da shi ko ka dambace shi da dambe, to za ka zama mai arziki. Mu muna da gwalagwale da daham za mu baka. Sai ce, ku tsaya, mutum ne? Suka ce, kai, ina Abu Lahabi? Zo, wannan wan babansa ne, gaya masa. Ya ce, ah, mutum ne mana, sunan babarsa ma Aminatu, sunan wacce ta haifi Amina Barratu, sunan baban Amina Wahabi, sunan baban yaron Abdullahi, wacce ta haifi Abdullahi sunanta Binta, wannan ya sunansa Abdulmutallib. Ni kuma ƙanena ne babansa, na san uwa uba kaka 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 kaka, nuna sani nasa. Sai ce, to in dai haka ne, ku je, in na zo zan muku maganinsa. Aka dawo maka, aka yi taro. Abu Sufyan ya ɗaura hemomi iri-iri, aka cika dab, aka ɗauko zabiyoyi, ana goge, ana garaya, ana shan giya, za a bushe la ilaha illallah a ƙwaryar Maka. Can sai ga yaran Abu Rukana, a bata itarin su, ya akai? Suka ce gashi nan a sau ya taho. Aka tafi can kusa da kogon Hira, aka je aka taro Abu Rukana, aka shigo da shi Maka, ga shimfiɗa nan an masa. Sai ce, ina yaron da ake magana kansa? Sai aka ce ai yana gida, ɗan gidan Hashim ne, amma ka tashi wani a haɗa shi da Asi ɗan waye na je a kira shi. Aka haɗa suka je. Abu Ɗalib to ce aka yi? Suka ce eh, Aba Jahal da Abu Rukana suna son annabi, in ya je za su tambaye shi, in ya amsa tambaya to za su imani da Allah, in bai amsa ba to shi ba annabi ba ne. Abu Ɗalib ya shiga ya ce, kana ina? Ya ce gani. Kaji kaji, za ka koko? Ya ce, a ya baba, ni annabin Allah ne. In dai tambaya ce, Allah bai ajiye wani ilimi a duniya ba, ilmul awwalin wal akhirin ina nan ina ba da alfahari. In dai tambaya ce ko ta karatu ko gwale-gwale kawai, annabi sai ya gyara ma gwale-gwalen ka. Ito ku je, gashi nan zai zo. Annabi sai yake so haɗa sahabbai, ba su fito ba. Yi haka, akwai wani jakinsa, sai ya kamo kunnen, sai ya ce, kai, je ka gidan Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafa ka ce izo in ji ni. Jakin annabi fasihin malamin jaki, ba dakikin jaki ne irin wa'annan jakunan ba. A jakin malami ne. Ya tafi zar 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 zar, sai gashi a gidan Abubakar. I kewaye gidan, sai tara an sa gwafa da tufaniya an rufe ƙofar gidan. Ya dage, sai an go Abubakar a tsakiyar gidan da tukunya a hannunsa, aka ce buta ta duma, ina kaɗa ruwa kacar kacar kacar. Jakin gida ya sa kai ya buga jikin Abubakar, iko buga jikin wannan ƙofa. Abubakar izo ya cire ƙofa, ya ɗauke tufaniya. Jakin annabi shiga tsakiyar gidan ya kwanta, i kuka a gaban Abubakar. Abubakar ce, to in na fahimce ka, annabi ne yake kira na, sai haka kira na yake haka, ko ba kira na ya haka, kira na yake haka. Ce to tashi mu tafi.
Jaki ya ki tashi, tashi mu je, jaki ki tashi. Sai kama kunnen jakin annabi ya ce, ya kai jakin shugaba, saboda girman mai hawa kanka ba zan iya hawa kanka ba, saboda girman mai hawa kanka ba zan iya shigewa gaban ka ma in tafiya ba. Jaki ya miƙe yana gaba, Abubakar Siddiq yana bin sa baya. Sai ga su abun Annabi Muhammad. Sai ce, ya ma'aikin Allah, an na fahimci jakin nan kira na kai. Ice gaskiya ne, ai kaji yadda muka da shi, kaji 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 kaji. Sai ce sa ba da suke kira ya Rasulullah ka kyalci. A'a Abubakar, a wuta fa suke, so nake in ciro su daga wuta mai da su aljanna. Ni ne rabon su a cikin annaba, in ba su yadda da ni ba za su yi ran alkiyama ba su da annabi. Su ne rabona cikin al'umma. Na musu alkawarin amina, na gaya mazani annabi. Suka tafi kamar su 15, aka tafi ga annaba tsakiya, ina kyalli ina shiƙi itin karugun. Sai Abajal ice idan ya zo kada wannan itashi, kowa ya zauna a bigiransa. Inda aka girma a burukana aka miƙe aka ka ku miƙe masa. Ka san annabi ga baha'a ga kamala ga jamala. Da itin karugun aka ce ai ga Annabi Muhammad. Abadar shi fara miƙa ta ina biyu aka ce ka ce ka a tashi, ce ban sani ba, kun san mutumin ai bai san ya miƙe ba. Jamala ta ja shi, duk suka miƙe, aka buɗa annabi zauna. Sai aka ce to wannan ne yake kiranka. Abu Rukana ya ce ni nake kiranka, ba sa Abaja ba ne. Sun ce kai annabin Allah ne, amma sun kirawo ni abu bi zami ko mi dambe ko mi kokowa. Sai Abaja ce tsaya, in ka dambace wannan ka dambace Lata da Uzza da Hubal. In ya dambace ka ya dambace ubangijin wancan ɗakin naka, ba kuma ya dambace annabtarka. Ka ji kalmar da ya faɗa. Sai annabi ce ai ni ba na kokowa ba na dambe, da zan yi ni sai dai in ɗauki mashi da kibiya. Abada ce ai yau ba dabara, kawai dambe ko kokowa kawai. Sai sayar na Hamza ya taso, yana tasowa sayar na Abu zai miƙe, Huji ne miƙe, Mugiratu, Haris, sayar na Abbas, wa'annan yayyan Abdullahi ne mahaifin manzo Allah. Suka zo suka ce a'a ba ka kun kiransa ba. Sai aka ji kusa da fiskan manzan Allah, ashe Jibrilu ne izo daga Rabbil Alamin yake ba shi wahayi. Allah ya ce a tambaye ka, da za a tattara ƙarfin mutanen duniya da ƙarfin aljanun duniya da ƙarfin mala'ikun da suke duniya da ƙarfin duwatsun duniya da ƙarfin bishiyoyi na duniya da ƙarfin iska ta duniya da ƙarfin ruwa da ƙarfin ƙasa ta duniya, a tattara a bai Ibn Rukana a ce duk duniya ba mai ƙarfin su. Allah ya ce wallahi in ka kada shi bai sai tashi ba. Allah bai kirkiri jiki mai irin ƙarfin ka ba. Ka ji yadda manzo Allah yake. Sai manzo Allah ya ce Abajan Allah ya karɓa aikinsa, kai Abu Rukana Allahu na ya ce mi koko da kai. Yake jahili ne, wasu ya ce a buɗa, ko me za a buɗa masa? To Allah ya ce ai kokowa da kai, ka ce a buɗa, me za a buɗa? Ai kaga an yi hauka. Aka buɗa masa. Sai zo ce Abada zo, kun ce mutumin nan ɗan dangi, jikinsa fa na gan shi luwai luwai, kafa karya shi. Sai Abada ce karyawa, kashe shi muke so kai, ba za a yi muku ba abin da za a yi ma, dukiya ma za a baka. Yace to shikenan an gama. Kuna da wani mahaukacin raƙumi a garin nan? Suka ce akwai. Ce a ɗauko man mahaukatan raƙumai. Aka je aka ɗauko mahaukacin raƙumi, yana harbi pat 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 pat, ya tada hankalin wajen. Abajal sai kama ai Abu Rukana ya kama leɓen raƙumin ya jawo shi gaban annabi haka. Annabi na tsaye, raƙumin yana harbi. Sai na Hamza ya taso, Abu ce me za ka yi? Yace kai ya harbe. Ce ba zai same shi ba, ƙyale su. Yi janyo leɓen raƙumin a gaban annabi. Abu Rukana iwu jijjiga ya saba shi a kafaɗa, ya faɗa shi da ƙasa, ya ɗau mashi ya soke shi, ifeɗe ya tura naman, ya ɗau fata, ya ce kuma talli talli, kamar in ce abin akwai na tudu, akwai na kuɓewa, akwai na karkashi, irin abu mai yauki. Aka ba shi ya kaɗa a ƙoƙo, ya watsa kan dutse, ya ɗau fata ya shimfiɗa, ya hauka, ya tsaya ce matasan Maka 40 ku fito. Matasan Maka masu jira ƙarfi su 40. Ya hau kan fata akan dutse ya ce in kuka zame da kan wannan fatan, wannan annabi ne, amma in ba ku zame ni ba, in na sauko zan nuna muku wannan ba annabin Allah ba. Suka ja akai akai inda yake da ko motsi gumbe. Sai Abaja zai ce ta nan wajen Abdullahi, yau fa ka gamu daga manka, ka ga yadda ƙarfi yake. Eh, shi kuma annabi kawai na tsaye murmushi ke, daga shi sai mayafi guda ɗaya a jikinsa.
Sai takalminsa na duma a kafarsa kawai, kansa ba hula ba rawani, zallan jikinsa izo shi manzo Allah. Abu Rukana ya gangaro ce da manzo Allah gani, ce ya sunanka? Sai ce sunana Abu Rukana. Yace to ni sunana Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullah, can gidan Usai nan da gidan duk duniya ba mai asali na. Zamzam namu ne, Makama Ibrahim tamu ce, Safa da Marwa namu ne, dutsen Abaka bai sun namu ne. Duk wanda izo duniya nan unguwar gidana yake zuwa, gidan kakanni na yake zuwa. Kai na ji ka ce kawai sunanka Abu Rukana. Yace eh, ai baka san dangi na ba. Yace to ni ka ji asali na, na gaya maka. Ya kuke kokowa? Yace mutum 40 ne suke riƙe nin ka da su. Sai manzo Allah ya ce to daga ni sai kai, inda kake wa mutum 40 yau haka zan maka, kama inda kake so a jikina. Sai Abu Rukana ce da gaske kake? Ci ba Abu Rukana, wannan harshen baya ƙarya, zuciya kuma tana gaskata abin da harshen ya faɗa. Ta gaba za ka kama ko ta baya? Sai a baja ne ma haka, wai ta baya, kama ita, kama ita baya. Sai ya dawo bayan manzo Allah, sai ya kuma annabi yana kuma jikin manzo Allah. Allah ce Jibril gashi nan. Sai aka taɓa tsakiyar bayansa, sai aka karya lakarsa, sai shuru a bayan annabi. Annabi ce to Abu Rukana, ka da ɗan wajen Abdullahi, in ba haka ba dan wajen Abdullahi zai kaɗe kai. Shiru. A baja ita su buga shi da ƙasa, ja kafarsa ka kaɗe shi. Sai aka ga yana gyangyaɗi gyangyaɗi a bayan manzo Allah. A'a, kai za ka kokowa da kai kana bacci a baya, kaga da matsala. Manzo Allah ce to jama'a, ya kasa ka da ɗan wajen Abdullahi, dan wajen Abdullahi nan zai kaɗe. Annabi sun kuya ta ƙasan kafa, sai ya kama kafar Abu Rukana, sai ya sake shi, idan yo shi ki ya ɗaga shi haka da hannu ɗaya kamar sun yana wutsul. Abubakar Sadiku ya taso, sake shi da ka buga kansa da ƙasa. Ka san annabin an bashar baya shari, bai buga shi da ƙasa ba, sai ya tallafo shi ya zaunar da shi a ƙasa. Yace a bada alzo, ga Lata a ƙasa, ga Uzza, ga Hubal, Allahu a'ala, ga Annabi Muhammad. Ya imanin ku da Allah? Sai Abaja sun ya ce kai Abu Rukana, an je habbu sura an hayo ka, yaro ƙarami. Yace na ce mutum ne, kun ce mutum ne, wannan mutumin ba mutum bane. Eh, to ai ya dandana, ya ci karo da sadaukin sadaukai manzo Allah alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala akai akai ya tashi da gun, sai ya kasa tashi. Amma da ce tashi ka ba da mu, ashe ƙasar gun ta riƙe fatar duwawunsa kaf ta riƙe. Sai ce wani abu ne ba abu. Amma za ce ba komai sai jin kunya kawai, ka ba mu kunya, an tafi har kusura an hayo ka, ashe duk abun ba haka bane. A'a, annabi ya ja mutane da yawa masu imani suka gangara. Abajal yayye ya tashi, sai aka ce a kira wani mai dan tsubu, ya zo da tsintsiya da wani abu ne yauki irin ka yarfa ba iyar, sai ya ce tashi. Sai ce akwai fa wani abu a gun. Eh, ya ruku ai dama Jibrilu ya ce wallahi in ka ci ka buga shi da ƙasa bai sai tashi ba, da annabi ya doka shi fatattakewa zai. Amma ƙarshe annabi ba haka ya masa ba. Dare fara yi, sa ba za ta tafi kai tunda ba za ka tashi ba a nan fa za mu baka. Yace ku ka kira ni kuka, kun san haka yake wancan mutum kuka haɗa da suka ce ah, to kai ba mai kokowa bane da kowa ma ba za ka yi ba. Ƙarshe a nan aka bar shi, safiya ta yi suka fito. Abu Rukana ya ce har yanzu eh ya kama ai inna baɗasha rabbika, rukon ubangijinka ya Annabi Muhammad, la shadid, mai tsanani ne, in yi riƙe ba kwacewa. Aka taru gaba ɗaya kasa mai tashi daga nan. Sai ya ce da sa Abadal, kun ga mai tashi na daga nan, mutumin nan shi kaɗai ne zai iya tashi na daga nan. Sai Abadal ce ai mu ba ma buƙatar alfarma a gunsa. Yace ni ku lallaba ku kira min shi, na san yadda zan da shi. Lallaba shi in sake ni in tafiya ta garin mu, kun gani ba dan nan garin bane, kaji ba dan nan bane, hayo shi da ma aka. Saboda haka aka tura Asi dan Wa'ili zai samu annabi a zo ne. Shi annabin Allah, mutumin nan faɗa kayar har yanzu yana gunci, amma ba ku kyauta ba, ga iska ga kura, da kun zo ga sanyi, ai da na ta mu je ina zuwa. Sabon suka ce suka ce ku yi haƙuri, zuciyata da taku ba iri baƙo ne, bai san yadda abin yake akwai ba. Su a cikinsu wani ce ne ko da shi mana suka je suka ɗauko baƙo, to a taimake shi a sake shi, na san ba zai tashi daga wajen ba. Ana zuwa gasa a baja annabi zai Abu Rukana ya wallahi da tun abin nan da aka yi jiya kuma ba mu tashi ba. Eh, ba su tashi ba. Sai ce to ya aka yi?
Sai ce ni haƙuri zan baka, ni ban san haka kyau, ka taimake ni in tashi. Sai annabi ce a'a, ni annabin Allah ne, aka hayo ka ka zo garin annabin Allah ka bashi kunya, ka yadda da Allah ɗaya ne. Yace in na karɓi imani can mutan garin ba san wannan addinin ba, sai su halaka da ni. Sai annabi ce to tunda ba za ka imani ba kaga tafiya ta ce ya annabin Allah zo ka ji, an ce wallahi in an ma sharri ba ka shar alheri kake, to in ci arzikin alherin kamar nima. Sai annabi ce gaskiya ne, ƙasa sake shi tashi. Sai ya miƙe tsaye ya kada jikinsa ya ga ba inda ta tsage ta riƙe shi. Sai ta bugun Abajahal. Abajahal sai ya ba shi doki ce riƙe hau, ya hau. Ya ce ga ya can ya ba da baya, ka tafi a guje a guje ka kama dantsan ka cilla shi. Sai ce Abajahal gwada jikin mutumin can ka ji yadda ake ci, je ka gwada ki. Eh, to Allah ya saka da alheri. Wannan shi ake kira da Annabi Muhammad alaihi salam. Kowane fanni annabi jikinsa ya ɗauka. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya bukatunku. Allah ya faranta muku. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka mu da alheri. Masu wannan majalisi Allah ya faranta musu. Allah ya sa sun dace. Allah ya kaddara musu ganin manzon Allah. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka.